Suka nuna cikunansu, suka ce to yanzu a kalle su mana, a kalli shi gwamnan, a ga cewa waye ya je maula daga cikinsu. Wato sun auna wadata da girman ciki.
Haka yake.
Ba ta wajen samun matsala irin wannan ba, amma ku saurari magana dai da kanku.
Wai sai kana maganar makwaɗaita ne, mun je gidan gwamnati. Da Allah ka kalli gwamnan da ke yin jawabi, ka kalli Sheikh Bala Lau. Da shi da Sheikh Bala Lau, waye fi kama da mai arziki a cikin su? Shugaba ma ka ɗebo da yawa. Ka kalli gwamnan, ka kalle ni. Ni da shi wa fi kama da ya zo maula? Kai. Aka ce ka iso ofishin sakatare, magana ta girma sosai. Ka kalli gwamnan, ka kalli Alaramma Nasiru Gwandu. Wa fi kama da maula?
Wato ina ga su sun auna wato girman ciki shine yake nuna adadin wadata. To tambayar da zan maka shine, yanzu shi gwamna da yake tunanin yadda jihar shi za ta ci gaba, ya kawo ma al'umma shi ci gaba, ina zai aje wannan cikunan da ku iyaka ku kuyo maula kawai ku ci? Yanzu dukkan ma waɗanda suka yi takarar shugabancin ƙasar Najeriya kaf ɗinsu, jam'iyyoyin nan manya na Najeriya guda huɗu ne manya. Gaya mani duk waɗanda suka yi takara akwai wanda ya kai girman cikin ku dama? Duk har mai kuɗin Afirka gare mu nan ƙasan. To ku duba cikin shi, ya kai naku? Kai an ce ma ana auna girman ciki ne da shi ne wadata. Yanzu saboda kana dan maula kawai, kai haka molo ne ka ci kawai, babu tunanin ya za ka yi ka nemo. Shi wanda yake dan kasuwa yana nan yana ƙoƙarin ya zai duke shi ta ci gaba. In kuma mutum mai mulki ne, yana nan yana ƙoƙarin ta ina zai bi ya hita haƙƙin al'umman nan da ke kan shi. Kai kuma iyaka ka kayo maula haka ci.
Ƙwarai ko.
Saboda haka jahilci ya ƙare ga wanda zai riƙa auna cewa wai girman cikin shi, wai wannan cikin shi yake auna cewa to shi ai mai wadata ne, ya fi kowa kuɗi saboda shi yana da ciki.
To.
Kuma ina so yanzu wannan mutanen uku duk da ka buga lissahi da su, ka ce a diba shugabanku, a duba ka, a duba wancan, ka zo ka rantse da Allah ka ce kaf cikunan naku, tumbunan nan, jam'i ne na tumbi ai ko? Tumbunan nan, rantse da Allah ba kayan maula cikin su. Saboda haka wannan sanarwa ce ma mai ƙarfi cewa a siyasar bana wallahi gaskiya ne mun soke maula. Kowa ya lura. Kuma ina son dukkan al'ummar jihohi don Allah su ba da kulawa a jihohinsu. Duk inda aka ga masu ƙarya suna sun kai samame za su yo maula, don Allah a sanar da mu. A sanar da mu, za mu daƙile wannan hari da za su kai in Allah yadda.
Ko ba hoto.
Yawwa, za mu ɗauki mataki. A yi ƙoƙari a sanar da mu a ce lallai hakika, saboda in ba haka ba za su yi ma jihar ku ta'annati, akawun ɗin gwamnatin ku zai samu matsala. Da kun ga sun gitta ku riƙa kula, kowa ya je a tsaya ƙofar gidan gwamnati a ga sun wuce lahiya shikenan. Amma da an ga sun shiga, da an ga sun kai samame, suna yin su faki idon ku wallahi yi su shiga. Da an ga za su shiga to a sanar da mu a ce wallahi ga sunan sun kawo samame, domin kuma za mu yi ƙoƙari mu daƙile harin cikin yadda Allah.
Insha Allah.
Eh, haka al'amari yake, alarma.
In Allah yadda.
Eh, haka abin yake. Kuma akwai yanzu wani ƙalubale wanda suke fuskanta. Wato ɗaliban suke matsa musu da tambaya duk inda aka zanna darasi. Sai a riƙa cewa malam mun haji an ce kaza. Mutumin nan mun ji ya ce kaza, wai dama akwai hadisi kaza, kai mun ji wata kazamta hawa yanzu malam dama wannan abu akwai shi cikin Bukhari. To yanzu sun kawo doka sun ce kul kar a riƙa saurare mu. Sun ce kar a riƙa saurare sam. Doka ce alarma suka sa.
A'a.
Eh, suka ce a bar sauraren mu. Bari ka ji dokai. Eh, sun sa doka sun ce ku ne wajen saurare sauraren ku kuke saurare wannan abun, ku zo ku yi mana tambaya.
Da jiye irin naka, in ban da jiye-jiye irin naka, me kai ka sauraron maganar ma mutumin da bai yarda da sunnar Manzon Allah ba? Saboda haka tun da bai yarda da sunna ba, ya faɗa ma magana ya sa ma shubuha, ya rikitar da zuciyarka, sai ka ɗauko tambaya kana kawo mana. Mu ba ma ƙaryata hadisin Annabi Muhammad. Idan mutum zai riƙa jin wa'azin malamai, wannan shine karatun da muka yi, abin da darasinmu gaba ɗaya ya ɗauka kenan. Muddin ka ɗauka kowane malami za ka ji maganarsa, to albishirinka zuciyarka ko ba ta samun nutsuwa.
Eh, haka ne tabbas, amma kuma na farko dai za ka yi gyaran magana, kakkace wanda ya karyata hadisin manzo Allah. Bukhari da Muslim muka ce ƙarya suka yi wa annabi. Wannan magana yi ƙoƙari ka riƙa gyara ta. Sannan kuma zan tambaye ka, shin wai kai ka sa musu data da zaka ce ka sa saurariwa ne?
Ƙwarai ko.
Na farko mutum ba shi ya sai maka waya ba, kuma shi ya aka yi ka saurare shi. Kuma akwai wani abu mamaki a tsarin ma. Su ho waɗanda suke caka a saurari kowa, asali ho iyayensu 'yan ɗariƙa ne, suka zo su ɗin suka riƙa sauraren 'yan masu ƙarya sunna har suka zo suka yi imani da su. Da an hana sauraren wani, ya aka yi kuka saurare su har kuka yadda?
Sannan duk mutumin da ka ji ya ce ka a saurari wane, ya rena hujja shi ne. Shin in har dai kana da hujja, ka bari mu faɗi, ka faɗi mana, ka bar ɗaliban ka su saurara.
Ƙwarai ko.
Kuma yanzu kaga yanzu da zuwa ake wurin wa'azin a zauna, ba zamani ba ne na media kenan. Yanzu sai an riƙa turo CID a riƙa diba a ga kowa ne ya je. Yanzu ko cikin ɗakin ka za ka ɗauko waya ka buɗa ka saurara. Saboda haka mu ba mu yi malaman iyaka ba. Duk wani ɗalibin mu ya saurari kowa. Ba ka gane gaskiyar mu ma sai ka ci gaba da sauraren su.
Ƙwarai ko.
Dan kana zanne zaka ji an kantara ma annabi wata ƙarya da zaka ji kai bai ɗauka kwata kwata. Saboda haka mu mun ba da dama kowa ku je ku saurara, amma duk wanda ka ji yana cewa ka a saurariwa ne, wallahi ya rena hujjar shi.
Gaskiya ne.
Ai na misali da abin saidawa, kamar kana da kayan saidawa, wannan yana da kayan saidawa, abun nan iri ɗaya ne, amma sai wani ya ce kar ka buɗe naka da Allah, bari he na saida. Dan haka ya rena kyan nashi.
Ƙwarai
Idan har nashi yana da kyau, kowa ya buɗe nashi mana. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Don haka kenan cewa kar a saurariwa ne alama ce ta rashin hujja. Kuma alramma, wato Baba na Jos ya tsallaka jallayi, amma kuma ba za mu mangare shi ba.
Gaskiya ne.
Eh, Baba na Jos ya tsallaka jallayi, dalilai uku za su hana mu mangare shi. Bari ka ji tsallakawa da ya.
Yawa, 'yan tatsinan can da suke ce Qur'aniyuna, ya ce ku daina ɓata Qur'ani suna, ku riƙa ce 'yan tatsi. Mai hada ɗan tatsina da Qur'ani? Mutum da zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce masa Qur'ani, wa aka saukarwa da Alqur'ani?
Annabi Muhammad.
Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Alawa na sai in kun kai dubu hujja kuɗe to, amma maganar dai ita ce, na farko, baba, ba za mu mangare ka ba, Baba na Jos kenan, ba za mu mangare ka ba akan dalilai guda uku. Dalili na farko, alramma, akwai shekaru. Ya tsufa, dattijo ne sosai. Kaji ɗaya, dalili na ɗaya. Dalili na biyu da zai hana mu mangare shi shine duk kulle-kullen sharri da ake mana wajen hukuma, a je a yi mana ƙazahi, a yi mana ƙarya, a yi barazana, a ce a hana mu wa'azi, ba mu taɓa jin bakin shi a cikin wannan kulle-kullen ba. Duk inda aka yi kulli, in muka bincika za mu ji babu sunan shi a ciki.
Gaskiya ne.
Wannan dalili ne na biyu yasa shi Baba na Jos ba za mu mangare shi ba. Na uku kuma, shi ma fashin ƙungiya aka yi mashi. Asali ƙungiya ai a Jos take. Su waɗannan 'yan fashi ne suka farka ta biyu, suka anshi rabi.
Ƙwarai ku.
To kada abun ya yi mashi yawa, wani ciwo na hawan jini ya je ya same shi, kaga muna da alhaki.
Abun ya mai yawa.
Saboda haka yasa nan ba za mu mangari ba Baba na Jos ba.
Gaskiya ne.
Saboda fashin ƙungiya aka yi mashi, kuma yana masu nasiha shi ma. Saurara ka ji nasihar da yake masu. Saurara, saurara, saurara ka ji. Eh, Baba na Jos, ba za a mangare ka ba. Na akwai tausayi, akwai imani.
Balalau shugaban Izala ne? Balalau, ka tuba. Ku daina damfarar mutane. Ku daina zuwa ofisoshin gwamnati kuna musu ƙarya. Kuma ina roƙawa Balalau Allah, ina roƙawa Kabiru Gombe Allah, Allah ya keɓo su, Allah ya kare su, kada Turawa su yi amfani da su a London ko a Jamus su kawo fitina Najeriya. Allah ya kare wa'yancan yara. Jama'a, ku shaida, ba ma tare da Balalau, ba ma tare da Kabiru Gombe.
To kun ji, shi ma yana farke jam'iyya aka yi. Asali ƙungiyar guda ɗaya ce aka yi ta a Jos. To su waɗannan sun yi fashi ne suka farka ta suka anshi rabi. To shi yasa baba, tun da duk kulle kullen da ake mana na sharri ba mu taɓa jin bakin ka ba, to kai ba za mu mangare ka ba. Eh, za mu zanna, abu ɗaya za mu yi maka wa'azi shine da cikin wannan voice ɗin naka da ka kunna ka ce mun zagi manzon Allah.
Ƙwarai ku.
To wannan shine za mu yi maka nasiha, saboda za a tsaya gaban Allah a yi maka tambaya. In wani ne ya zo ya baka labari ya ce mun zagi manzo Allah, to wanda ya baka labarin ƙarya yake. Abin da ke gaskiyar magana shine mun ga ƙarairayi cikin Bukhari da Muslim, muka ce ƙarya aka yi ma annabi. In ma baka ji gaskiya yadda labarin yake ba, gashi yanzu mun gaya maka. Su waɗancan abin da ya sa muka karkata kansu saboda tsaban maulafa. Su yanzu asali da ba an ce da ta Jos da ta Kaduna ba ne. To a hankali suna mulmulawa duk sun koma Abuja saboda tsaba iya maula.
Ƙwarai ku.
Ba wanda yake yanzu in ka je ba wata headquarter da zaka gani a Kaduna, ko za a ganta ba kowa. Gaba ɗaya sun lallaba a hankali hankali kaf sun tare Abuja, sun maule kowa.
Ƙwarai ku.
Shi yasa muke mangaro su. Na farko, ko dai ku samu sana'a Abuja nan, ko kuma kowa koma ƙauyen su.
Gaskiya ne.
Amma daga wannan karon an soke maula. Alaramma, bari mu gangara wurin masu tambaya.
Alhaji. Yau.
Assalamu